Labari da dumi-dumi. Ƙasar Algeria da ƙasar Faransa an samu saɓani a abin da ya shafi harkokin diflomasiya a halin yanzu. A ranar yau muka samu cikakken rahoto akan takaddamar da ta ɓarke tsakanin ƙasar Faransa da ƙasar Algeria dalilin wasu matsantsalu da aka samu a ɓangarorin guda biyu. A yanda bayanai suka bayyana, ƙasar Faransa ta kama mutum uku daga cikin ma'aikata na ambasadar na ƙasar Algeria wanda suke aiki a ofishi na ambasada na ƙasar Algeria mai mazauni a ƙasar Faransa, bisa zargi na garkuwa da mutum wani daga cikin 'yan ƙasar Faransa. Wani babban mutum ne wanda ya yi suna a kafofin yaɗa labarai, haka zalika yana da tarin mabiya a kafofin sada zumunta. Rahotanni sun tabbatar da cewa ɗaya daga cikin mutum ukun da ƙasar Faransa ta kama 'yan ainihin ƙasar Algeria, ana zargin su ne da garkuwa da mutum. Wannan babban laifi ne kuma ƙasar Faransa ta lashe takobin lalle sai an hukunta su bisa wannan laifi da suka yi. Ƙasar ta Faransa ta tabbatar da cewa an kama su dumu-dumu, wato wannan abu ya yi ƙarfin zargi, ana tabbatar da cewa aikin da ake zargin su da yi to ba shakka sun yi wannan aika-aikai. Ita ma ƙasar Algeria a ɓangarenta ba ta yi wata-wata ba, inda ta sallami mutum 12 daga cikin ma'aikata na diflomasiya 'yan ƙasar Faransa wanda suke gudanar da aiki a cikin ƙasar Algeria. Wanda ake cewa wannan shine martani wanda ƙasar Algeria ta yi na nuni da rashin jin daɗinta da gamsuwa akan hukuncin kama mutanenta guda uku da aka yi a ƙasar ta Faransa. Baya da haka, ita ma ƙasar ta Faransa ta ƙara yin babban gargaɗi ga ita ƙasar ta Algeria akan ta gaggauta dakatar da wannan ƙazamin aiki da take yi. Inda ƙasar ta Faransa ta bayyana ma duniya kan cewa wannan abu da ƙasar Algeria take ƙoƙarin yi to babban rashin abin sani ne, wato za a iya ɗaukar shi a matsayin babban kuskure ta yadda za ta kori mutanenta daga cikin ƙasar Algeria ba tare da wata cikakkun hujja ba. Ita dai ƙasar ta Algeria ta rantse akan cewa awa 48 ne ta basu akan su gaggauta ficewa daga cikin ƙasar, idan ba haka ba dan abin da ya faru da su to su kuka da kansu. A ɓangare ɗaya, ita dai ƙasar ta Faransa ta ƙara cewa idan har ƙasar Algeria ta tabbatar da ɗaukar wannan mataki da ta yi na koran ma'aikatan nan na diflomasiya guda 12 daga cikin ƙasarta, to ita ma ba za ta yi wata wata ba, za ta ɗauki wani babban mataki wanda zai ba ƙasar ta Algeria mamaki. Wanda masana suka bayyana cewa wannan rikici ne na diflomasiya, kuma ba shakka wannan abu ne mai matuƙar sarƙaƙiya a ɓangarorin guda biyu. Duba da yadda aka kama wasu daga cikin ma'aikatan na Algeria hannu dumu-dumu da wannan aiki. Ita kuma a ɓangaren ta ƙasar Algeria ba ta aminta ba da wannan kamu da aka ma ma'aikatan ta ba. To mu dai kallo ne namu, kuma dama mun san hakan za ta faru. Duk wanda ya ce zai riƙi ƙasar Faransa uwa ko uba to ba shakka zai mata maraya. Idan kuma ka ce su ne zaka riƙe a matsayin aminai to ba shakka za ka ga cin amana da kuma ƙumbiya-ƙumbiya a cikin al'amuranka. Ita ma haka a matakin nata ƙasar ta Algeria, duk wani wanda ya ce zai rungume ta a matsayin aminiya ko kuma abokiya wadda za a ringa raba kan hwara ɗaya, to ba shakka mutum zai wuni da yunwa ko kuma kwaɗayi zai kashe shi. Wannan za a iya cewa rikici ne na ɗan Juma da ɗan Jummai. Mu dai za mu zuba ido mu gani, dama ma mun sani wannan alaƙar da aka fara ta bakin ta wuya, domin kowa akwai manufar shi, kowa so yake ga ɗan uwan shi yayi sake da wata dama yayi amfani da wannan damai. Da wannan muke ƙara bayyana farin cikin mu da ɓarkewar wannan rikici, kuma za mu ƙara sanya ido da nutsuwa a cikin al'amuran da yake wakana. Imma ita ƙasar ta Faransa za ta ƙara kama wasu daga cikin ma'aikatan ne, amma kuma za ta tona wasu sirrika ne, za mu ga abin da za ta yi kamar yadda ta lashe takobin kan cewa to ba za ta bar wannan abu ya ta yi haka kawai ba. Kuma ta rantse a kan cewa wannan mutanen guda uku da ta kama to fa dole sai sun durƙusa a gaban kuliya. Kuma lauya ne kawai zai iya yanke hukuncin da ya kamata a yi musu bisa laifin da ake zargin su idan har ta tabbata a laifin da ake zargin su sun aikata. Kuma ƙasar ta Faransa ta ce tana da cikakkun hujjoji akan mutanen da ta kama, ba wai ta kama su haka kawai ba ne. Kafofin yaɗa labarai da dama na ƙasar Faransa, wato na gida da waje, duk sun zanta akan wannan batu. Inda ma wasu suka ce wannan rikici ne wanda ya faro, wannan shine farkon shi, kuma ake kyautata zaton wannan rikicin zai iya kaiwa ƙololuwar matsaya a rashin fahimtar juna. Duba da yadda kowace ƙasar take ganin ita ta kai kuma ba za ta taɓa lamunta a wulaƙanta 'yan ƙasar ta ba.
Mu dai fatan mu ƙasashen mu na AES su ci gaba da haɓaka, kuma duk inda aka haɗa kai domin a takura ma ƙasashen mu, muna fata Allah ya wargaza wannan tarayya ko da ta wace ce. Allah ya taimaki ƙasashen mu da shugabannin ƙasashen mu.